Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wani sabon barin wuta ta sama da zakwakuran sojojin ƙasar ta Mali suka dai zazzagawa 'yan tawayen Tuareg na Abzinawa FLA da kuma 'yan ta'adda ta JNIM a yankin na Kidal da kuma wasu gurare da ke arewacin ƙasar ta Mali ɗin. Sai dai ku ja bisa namijin ƙoƙari da sojojin suke na yunkurin ganin sun kwato iko da ganin 'yan ta'adda a guraren da 'yan ta'adda da 'yan tawayen Abzinawan suka ƙwace a kwanakin baya. Sannan kuma kazalika dai shugaban ƙasar na Mali Assimi Goita ya bayyana kan cewa tabbas har yanzu dai yana nan a matsayinsa na shugaban ƙasa, sannan kuma kazalika matsayin ministan tsaron ƙasar, bayan da 'yan ta'addan suka kashe Sadio Camara. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin wasu kalamai da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi akan har-haren da 'yan ta'adda suka kai ƙasar ta Mali, inda ya tir da kuma Allah wadai da wannan munanan har-hare da 'yan ta'addan suka kai, inda ya nuna takaicinsa da kuma nuna kan cewa tabbas 'yan ta'addan ba su kyauta ba. A ziyarar da shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron ya kawo zuwa Afirka a yankin Kenya. Sannan kuma kazalika dai a wasu za ku ƙara jin irin yadda wasu daga cikin 'yan Kenya suka fara gudanar da zanga-zanga akan cewa suna buƙatar shugaban Faransa ya fice musu daga ƙasa. Amma masu sauraro, kafin da mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, sai da mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Mali suke ci gaba da aiwatarwa gurin ganin sun ƙwace iko daga hannun 'yan ta'adda da kuma 'yan tawayen Abzinawa da suka ƙwace yankin Kidal, wanda har yanzu dai yankin Kidal yana nan yana tangal-tangal, inda a wani ɓangare yana ƙarƙashin ikon gwamnatin ƙasar ta Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita, inda kuma wani ɓangaren yankin na arewacin ƙasar yana nan a hannun 'yan ta'adda ne da kuma 'yan tawaye. Sai dai kuma sojojin Mali sun kai wasu munanan hararen sama cikin dare a garin Kidal da ke arewacin ƙasar ta Mali, wanda ke ƙarƙashin ikon masu fafutukar ɓallewa na Tuareg tare da abokan hulɗarsu masu tsatsauran ra'ayi, tun bayan babban farmaki da suka kai watan da ya gabata wanda ya sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Camara, kamar yadda sojoji da shaidu suka bayyana a ranar Alhamis akan irin gagarumin nasarar da sojojin suka samu akan 'yan ta'adda da kuma 'yan tawaye na Tuareg FLA a yankin Kidal ɗin da kuma wasu yankuna, a daidai lokacin da sojojin ke ci gaba da ƙara ƙaimi wurin ganin sai sun ƙwace iko daga hannun 'yan ta'adda. Sun ce mun kai harare takamaiman wurare, muna da dabarunmu, a kwanaki masu zuwa hararen za su ƙara tsananta, kamar yadda wani jami'i ya kwatar rundunar sojin Mali da ke garin Mopti ya shaidawa gidan jaridar labarai na AFP akan cewa tabbas suna nan suna dabarunsu, kuma kazalika suna nan suna ci gaba ne da ƙara kai farmake-farmake. Nan gaba kaɗan za a ji labarin har-haren nasu ya tsananta. Akalla harare sama guda huɗu a kai da daddare kuma sun jawo barna, kamar yadda wani shaida a Kidal ya faɗa ba tare da ya bayyana sunansa ba. Wani gida kusa da tsohon kasuwa ya rushe, sannan wani hari ya bar rami mai girma a cikin harabar ofishin gwamnan Kidal ɗin. Garin mai muhimmanci da ke arewacin hamadar Mali ya kasance cikin shiru da safiyar wayewar Alhamis a yau, tare da ƙarancin zirga-zirgar hanyoyi sakamakon irin ruwan bama-bamai ta sama da kuma ruwan wuta ta sama da zakwakwaran sojojin ƙasar ta Mali ɗin suka kai a yunkurinsu na ganin sun kwato yankin. Babban harin haɗin gwiwa da mayaƙan da ke da alaƙa da Alƙa'ida da masu ɓallewar Turai suka kai a ranar 25 ga watan Afrilu ya kai kare kan muhimman garuruwa kuma ya kashe ministan tsaron ƙasar mai tasiri. Bayan ƙawancen da aka kulla shekara guda da ta wuce, mayaƙan Azawad Liberation Front wato FLA sun haɗa kai da ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida domin kai waɗannan hare-hare da kuma ganin sun ƙwace iko a cikin ƙasar ta Mali, musamman ma arewaci. Kidal da wasu garuruwa da ƙauyuka na arewa an ƙwace su, kuma yanzu suna ƙarƙashin ikon FLA da mayaƙan jihadi waɗanda suka sanya wa babban birnin Bamako katanga tun daga wancan lokaci. To sai dai kuma a cikin wannan lokaci dai, alhamdulillah, a cikin 'yan kwanakin nan dai sojojin ƙasar ta Mali suna nan suna ci gaba da gumurzu, inda suke ci gaba da ƙara dannawa, suke ci gaba da ƙara kutsawa, inda kuma Allah ke ba su nasara akan 'yan tada ƙayan bayan da kuma 'yan tawayen da su ƙwace wannan yankuna da ke arewaci. Tuareg wata al'umma ce ta makiyaya a tarihi, suna zaune a ƙasashen Mali. Wato Tuareg wata al'umma ce ta makiyaya Kamar yadda tarihi ya bayyana. Sannan kuma ana samun su ne a yankin yammacin Afirka, musamman ma a ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar da ƙasar Algeria, sai ƙasar Libya da kuma ƙasar Burkina Faso. Kuma kazalika sun daɗe suna gwagwarmayar ɗaukar makami saboda nuna wariya da tauye haƙƙinsu, musamman ma a yankin Kidal, kamar yadda suka bayyana kan cewa ana tauye musu haƙƙi ne, wanda hakan ya sa suka ɗauki makamai domin ƙara matsa kaimi da kuma ganin sun ƙwace iko a ƙasar. Inda da ƙarshe dai 'yan tawayen na Tuareg a yankin ƙasar ta Mali suke buƙatar haɗin gwiwar 'yan ƙasa da fararen hula akan cewa su zo su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin su kawo ƙarshen gwamnatin Assimi Goita tare kuma da shimfiɗa gwamnatin shari'ar musulunci a cikin ƙasar. Sai dai kuma tuni da 'yan ƙasa suka nuna kan cewa ba sa goyon bayan yin bore ga gwamnatin Assimi Goita, wanda hakan ya ƙara ƙarfafa gwamnatin Assimi Goita tare kuma da sojojin, wanda a halin da ake ciki dai ana nan ana ci gaba da barin wuta, inda sojojin Assimi Goita suke ruwan wuta ta sama, ruwan bamamai, inda sojojin saman ke ci gaba da ruwan wuta. Kuma dai a halin da ake ciki dai, cikin hukuncin Ubangiji, ana nan ana samun wasu nasarori, inda sojojin ƙasar suke ci gaba da samun nasarori, wanda a halin da ake ciki dai an bayyana akan cewa akwai wasu sojawa da suke cikin gwamnatin ƙasar ta Mali, inda asirin sai tonu, waɗanda suke taimakawa 'yan tawayen da kuma 'yan ta'adda, su ma sun shiga hannu. Sannan kuma kazalika dai an samu nasarar kashe wasu manya-manyan jagororin 'yan ta'addan da kuma 'yan tawayen Tuareg ɗin a wannan munanan hare-haren da sojojin ƙasar ta Mali suke ci gaba da kaiwa. Sojojin Mali dai sun ɗauki alkawarin cewa insha Allahu kafin ƙarshen shekarar nan komai zai koma ikon gwamnati, sannan duk wasu gurare da 'yan ta'adda suka ƙwace a yankin Kidal, bi izinin lahi ta'ala kafin ƙarshen shekarar nan za su da iko a ƙarƙashin gwamnati. Sannan kazalika sai an ƙwace yankin arewacin ƙasar kaf, ya bar hannun 'yan ta'adda ya dawo hannun gwamnatin Assimi Goita. Kamar yadda in ba ku manta ba, shekara ta 2023 sojojin ƙasar ta Mali tare da haɗin gwiwar sojojin haya na Rasha suka samu nasarar fatattakan 'yan ta'adda a yankin na Kidal ɗin, wanda kuma daga bisani 'yan ta'addan su ƙara komawa suka je su ƙara ƙwace yankin Kidal ɗin. Sai dai kuma shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, ya dai wasu kalamai inda wasu ke ganin cewa kamar ya tausaya wa Mali, inda kuma wasu na ganin cewa kamar fa kalamansa akwai wani abu, kamar kalamansa mai harshen damo ne. Inda aka ji shugaban ƙasar na Faransa, wato Emmanuel Macron, ya dai fito kafafen yaɗa zumunta ya nuna jajensa akan munanan hare-hare da 'yan ta'adda da kuma 'yan tawayen Tuareg na FLA suka kai ƙasar ta Mali, inda ya tar da Allah wadai tare kuma da nuna takaicinsa kan cewa tabbas za su iya taimakawa ƙasar ta Mali domin ganin an kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da kuma waɗannan 'yan tawaye waɗanda suka jima suna addabar ƙasar. Inda dai a halin da ake ciki dai tuni dai shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana akan cewa Faransa ta shirya yin aiki da kowace ƙasa a Afirka domin daƙile ta'addancin da ya jima yana addabar ƙasar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasar tasa ta Faransa a shirye take domin yin hulɗa da kowace ƙasa ta Afirka domin bayar da horo ga jami'an tsaronsu ko kuma taimakawa don yaƙi da ayyukan ta'addanci, kamar yadda shugaban ƙasar Faransa ya bayyana a zantawarsa da Rediyo Faransa International da kuma France 24 a gefen taron da aka kammala a ranar Talata a birnin Nairobi da ke can ƙasar Kenya. Macron ya ce yanzu haka akwai irin wannan alaƙa tsakanin Faransa da wasu ƙasashe da dama a nahiyar Afirka. Wannan furucin na zuwa ne a daidai lokacin da Faransa ke fuskantar babban ƙalubale na raguwar tasirinta na soja a yammacin Afirka, musamman bayan ficewar dakarunta daga ƙasashe irin su Mali, Burkina Faso da Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a yankin. Faransa ta ƙarfafa dangantakar tsaro ta shekaru 5 da Kenya a gabashin Afirka domin bayar da horo a fannin tsaron teku da musayar bayanan sirri. Haka zalika, bayan buƙatar haɗin gwiwa daga gwamnatin Najeriya, Macron ya bayyana shirin ƙarfafa tallafi wajen yaƙi da ta'addanci, musamman a yankunan arewacin ƙasar. Wannan yunƙuri na Faransa na zuwa ne domin fuskantar ƙaruwar tasirin ƙasashe irin su Rasha, China da Turkiyya a nahiyar Afirka. Inda mutane da dama suka jinjina akan irin kalaman da shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron ya yi, inda sai dai wasu kuma suna ganin cewa tabbas wata ƙasa ce za ta iya cewa za ta haɗa kai da ƙasar ta Faransa. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Yasa dai kuma masu sauraro muke so don Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin, musamman ma a kalaman da shugaban ƙasar na Faransa, wato Emmanuel Macron, ya yi akan cewa ƙasar shi a shirye take domin ta taimaka wa kowace ƙasa a yankin Afirka gurin yaƙi da 'yan ta'adda da suka jima suna addabar yankinansu, inda yake ba da misalai akan irin rawar da sojojin ƙasar ta Faransa suka taka a yankunan Afirka. Haka kuma zalika dai sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya A jiya Laraba ya ce yankin Sahel na buƙatar jin ƙai, ganin yadda ya faɗa cikin wani yanayi na ƙarancin ababen more rayuwa. Baya ga haka ga barazanar tsaro, kusan 'yan makonni bayan wasu jerin hare-hare da ƙungiyar masu ɗauke da makamai suka kai wasu biranen ƙasar ta Mali ɗin. Yankin Sahel, ɗaya daga cikin yankuna masu girman gaske waɗanda ƙasashe da suka haɗa da Nijar, Mali da Burkina Faso da suka haɗa kansu a ƙarƙashin ƙungiyar AES ke buƙata cikin gaggawa na ganin an kai musu ɗauki, buƙatar da ke zuwa biyo bayan gurɓacewar lamuran tsaro a yankin. Antonio Guterres da ke halartar wani taro a zauren ƙungiyar ƙasashen Afirka da ke Habasha ne ya jaddada hakan, inda ya ƙarasa da cewa gurɓacewar lamura a wasu yankunan ya tilasta wa mutane da dama ƙauracewa matsugunansu, ƙaranci ko rashin tsaro da kuma hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na daga cikin tarin matsaloli da mutane a waɗannan yankuna ke fuskanta yanzu haka. Guterres a gaban shugaban zartarwa na ƙungiyar ƙasashen Afirka a wannan taron manema labarai ya ci gaba da cewa ƙawance da aka samu tsakanin mayaƙan masu iƙirarin jihadi da ƙungiyar Abzinawa ta FLA na nuna yadda gamayyar ta kawo cikas ga jami'an tsaro, inda suka sanar da toshe wasu hanyoyin isar da ababen more rayuwa zuwa wasu daga cikin biranen ƙasar ta Mali. Inda yake ganin cewa kamata ya yi ƙasashen su haɗa kansu domin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an bunƙasa musu abubuwan more rayuwa.